To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun jami'an DSS sun cafke babban malamin addini mai suna Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata wannan babban malamin addini ya ce lalle ya je aƙalla wajen Bello Turji sau uku domin dai a samu a yi sulhu da Bello Turji ya ajiye makamansa ya daina garkuwa da mutane. Inda wannan babban malamin addini bayan ya dawo ya ba da labari cewar lalle wa'innan 'yan bindiga bayan ya je ya yi sulhu da su, aƙalla sun saki mutane sama da 30. Idan ba ku manta ba, lalle kafin wannan ranar ta zo ta wuce, lalle an samu wani labari wanda ya fito inda aka samu cewar lallai 'yan bindiga sun sace sama da mutum 50 a yankin Zamfara. Aƙalla ya kai mutum 50, inda wayannan 'yan bindiga suka yanka mutum 38 sannan suka saki 12. Abin da zai baka haushi, wayannan 'yan bindiga duk da wannan rashin mutuncin da suka yi, lalle an ɗauki kuɗin fansa an ba su, amma bai sa sun saki wayannan mutane duka ba. Wayanda suka yanka shine ya fi yawa. Ko da wane lokaci 'yan bindigan nan kullum suna ƙara rashin mutunci ne, amma kuma mutanenmu suna ƙara ɗaukar dukiya suna ba wayannan 'yan bindiga. Ko da wane lokaci 'yan bindigan nan sukan ƙara rashin mutunci ne, su ko mutane sukan ƙara ɗaukar kuɗi su ba su ne saboda suna jin tsoron su. Ya kamata mutane lalle su jajirce 100%. Ita dai mutuwa ta riga ta zama dole, ko ɗan bindiga ya kama ka ya kashe ka, ko ɗan bindiga ya ƙyale ka, lalle sai ka mutu. To don haka kamar yadda malaman addini suka faɗa, duk wanda ya kuskura ya tsallako gidanka da sunan fa yana son ya kashe ka, lalle kar ka kuskura ka ba shi haɗin kai. Idan ya shigo gidanka lalle ka rungume shi, ko da bindiga hannunka ko ba bindiga hannunka, lalle ku mutu tare da shi. Amma ƙin yin haka to lalle shi ne zai sha ma ka mutu, sannan kuma abin da kake jin tsoron kaga baka tsira daga sharrinsa ba. Domin idan 'yan bindigan nan suka kama ka, wulaƙanci goma da goma za su yi maka. Na farko ga duka, ga azabtarwa kala-kala, sannan kuma ga karɓe kuɗi wajen danginka, a ƙarshe kuma su kashe ka. Domin duk wanda ke bibiyan kafafen sada zumunta, kana nan Najeriya ne ko kana ƙasashen waje, duk irin wayannan abubuwa da suke faruwa na rashin tsaro a arewacin Najeriya kowa yana gani. Yanzu muna arewacin Najeriya sai ka ga idan ɗan arewa ne yake mulkin Najeriya kwata-kwata baya kishin 'yan arewacin Najeriya, idan ya hau mulkin nan har ya sauka baya musu komai. Amma shi ɗan kudanci za ka ga duk tsiya idan wani abu ya taso shi yana ƙoƙari ya ma 'yan kudanci ɓangaren nasa. Ga misali guda wanda za ku yarda da shi, ku duba ku ga akwai wasu 'yan ƙwallon ƙafa wanda suka je suka ci wasan ƙwallo ƙafa na duniya. Bayan sun gama wannan ƙwallo, Tinubu ya ba su kimanin kuɗi miliyan 152 da gidaje a Abuja da sauran manyan kyaututtuka wanda ya ba su tare da shi da matarsa. Amma ku duba ku ga mu tamu ta je ta lashe gasa na duniya, ta dawo ƙasar nan tamu Najeriya, kuna kallo. Gasar turanci ne, ko ƙwandala shugaban ƙasa ɗaya bai ɗauka ya bata ba. Sannan kuma gwamna, babu wani gwamnan da ya ɗauki ƙwandala ya bata, babu wani mai kuɗi a nan arewacin Najeriya da ya tallafa ma wa'innan yara. To ka gani kwata-kwata kenan mu ba sa kishin mu 'yan arewa. Kuma ku duba ku gani lokacin da Fulani suka kai hari a jihar Benue, suka kama mutane da dama suka kashe, da yake wannan ɓangaren arna ne, shugaban ƙasa ya je jaje a wannan gurin. To amma kuma duk irin wannan ɓarnar da ake mana mu a nan yankin arewacin Najeriya, lallai shugabannin nan ba su damu da mu ba, da 'yan uwanmu 'yan arewa da kuma su 'yan kudanci duka babu wanda ya damu da halin da muke ciki. Amma abin da zai baka haushi, lokacin zaɓe ɗan arewa ne sai ka gan shi ya ɗauko adda, ya ɗauko gora, ya shiga gidan maƙocinsa ya kama shi ya kashe shi akan ya ce bai san wane. Kuma abin da zai baka haushi, mu nan arewacin Najeriya mun fi kowa nuna talauci ƙuru-ƙuru, alhalin su ma 'yan kudancin nan fa akwai talakawa wanda sun fi mu talauci, amma suka haƙura da talaucin da suke ciki ne kawai su yi abin da ya kamata. Mu ko mutanen mu ba haka suke ba. In lokacin zaɓe ya zo, talakawa su kama 'yan uwansu su dinga kashewa, duk wannan kisan bai yi ba. Sannan 'yan bindigar nan su dinga kama talakawa suna kashewa. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Yau mafi yawanci idan ka je gidan yari kaga za ka gani talakawa su ne suka fi yawa.
Wasu sun ci bashi ne, wasu sun yi fyaɗe, wasu garkuwa da mutane. Kowa dai za ka ga akwai dalilin da ya laifin da ya yi aka kai shi wannan guri. Kuma mafi yawanci mu nan arewacin Najeriya, ko rashin mutunci ne za ka gani jami'an tsaro sun fi ma 'yan arewacin Najeriya. Saboda me yasa? Ko da wane lokaci shi ɗan arewa sai ka ga akwai nuna tsoro. Ga shi yana da gaskiya akan abu, ya sani 100%, amma sai sa tsoro na banza wanda ba zai mishi amfani ba. Yana ji yana gani a cutar da shi, ba zai iya fitowa ya ce komai ba. Sannan su kansu shugabannin suna kallon duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, amma kuma idan sun faru an fito a kafafen sada zumunta ko a gidajen jaridu an gaya musu cewar lallai ga irin cutar da al'umma da ake yi, babu wani mataki da suke ɗauka. Haka za su yi watsi da wannan magana, ba ruwansu da mutane. To kaga wannan abu kwata-kwata abu ne wanda bai dace ba. Lallai 'yan arewa in za mu farka, to lallai ya kamata mu farka fa, mu san abin da muke ciki. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da farko dai ina son in shaida maka cewar wannan zancen sulhun al'ummar Sokoto da Zamfara da Katsina har yanzu musamman me ake ba shi wannan malamin na Kaduna Sadu Sunna gare shi aka fara ji, kuma magana ce ta tsakanin shi da waɗanda suka sa shi wannan aiki. In kuma yayi ne don ra'ayin kansa, magana ce tsakanin shi da ɗan ta'adda. Ba za ka ce ka yi sulhu da ɗan ta'adda, ka hana ta'addanci, sannan kuma ka ce ma ɗan ta'adda ya zauna daji ya riƙe bindigogi, kai ka yi sulhu da shi ya sako ma waɗanda ya kama, amma zai ci gaba da zama a daji. Ban taɓa ganin sulhu irin wannan ba, kuma ba na tunanin wannan sulhu zai iya yiwa. Don haka ni tunanina da abubuwan da nake ganin ya dace mu mai da hankali a kansu shine, shin menene gaskiyar wa ya sa shi, gwamnatin tarayya ko gwamnoni, ko kuwa akwai wani dalili da shi Asadus Sunnah ɗin irin wanda mashahurin malamin nan Dr. Ahmed Abubakar Gumi ya yi, har yanzu bai warware mana zare da abawa wannan ba. Sannan shin shi a matsayin wa zai sulhu da Bello Turji ba tare da gwamnoni ko 'yan majalisun tarayya ko da ta ko al'ummar gari waɗanda an kashe musu 'yan uwa, an yi 'yan uwansu yankan rago? Bello Turji ya sa wasu a cikin mota, ya zuba fetur ya ƙone su. Ka yi magana ka an so 'yan gudun hijira waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 35 ko 36. Ko kwana 2 ba a wuce ba yanzu da Bello Turji da yaran shi da kwamandojinsa suka sace mutane fiye da 100 da wani abu a tsakanin ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Zurmi da ƙaramar hukumar mulki ta Isa da Sabon Birni. Kuma aka je a tsakanin Goronyo zuwa Sabon Birni, aka tare tsakanin Kwanan Mahalaba zuwa garin Sabon Birni, aka kashe mutane fiye da 20 da wani abu. Sannan kana ina ka ce ka yi sulhu da Bello Turji, jiya jiya an tare hanya tsakanin Tsafe zuwa Gusau, an sace babban basaraken 'yan Kuzo wanda ke ƙasar Tsafe a kan hanyar zuwa gidan shi. Duk wannan wani irin sulhu ne ka yi? Sannan wani irin sulhu aka yi da jami'an tsaro na soja waɗanda aka kashe musu jami'an su? Me diyar da aka ce za a biya? Kuma kawai shi ya ci bilis ya dawo cikin jama'a ya zauna bayan bala'i da abubuwan da ya haddasa. Don haka ni ina ganin wasu malamai suna ƙoƙarin wuce wuri, suna karambani su kai kansu inda Allah bai kai su ba don wata biyan buƙata. Wannan dalilin ne ma yasa wasu malaman suka zama kamar 'yan TikTok. Ko yaushe za a kansu a TikTok suna yin wasu kalamai wanda sun saba da shari'a, sun saba da kowane tsari na karantarwa na addinin Musulunci. To amma kuma suna bugun kansu malamai ne. To kuma yanzu malami ya zo ya yi sulhu da ɗan ta'adda a bisa ga wani umarni daga ofishin NSA na security ko daga majalisar dattawa ko da ta tarayya, ko gwamnoni suka sa shi, ko shugaban kasa ya sa shi, ko ofishin ministan tsaro suka sa shi, ko ofishin chief of defense? Har yanzu ba mu san wa ya sa su. Kuma ya ce sun je sun ga Bello Turji. Bello Turjin nan da aka yi declaring wanted, ana nema ne rai ko a mace, ka ce ka je ka zauna shi har sau biyu. To me amfanin jami'an tsaro kenan? Wato Bello Turji kenan ya fi ƙarfin jami'an tsaro, ko su jami'an tsaro suna wa mutane yaudara, sun san inda Bello Turji yake.
Ba ka tunanin cewa shi ana ga bai da akwai tasiri na malinta a tare da shi wanda zai iya kiran Bello Turji nan ya jawo hankalin shi, ya mai wa'azi, ya zauna don a gabatar da sulhun nan, ya mai wa'azi?
To in ka yi sulhu da Bello Turji, ka yi sulhu da Ado Aleru, ka yi Dogo Gide, Ka yi da su Ɗan Bukulo, ka yi da wasu waɗanda suke ina wannan mai suna wanda yake tsakanin Ƙauren Namo da Shinkafi, wanda kwanan nan ya kashe, ya yi mutane ya kan rago gaban idon mahaifiya, ya ɗauki jaririn ta a jaka ya kunna wuta har jariri ya ƙone. Ina suke su? Kayan sulhu da su koko kayan sulhu da 'yan ta'addan da ke tsakanin Bena, Kwatankwaro da dajin nan zuwa abin da ya kai Birnin Gwari? Koko kayan sulhu da 'yan ta'addan da ke tsakanin Kuyan Bana zuwa dajin da ya kai har a Mararrabar Kankara ya shiga su Safana? Koko kayi sulhu da 'yan ta'adda Lakurawa waɗanda suke yankin Kebbi? Ko kayi sulhu da 'yan ta'adda da suke tsakanin Lolo Bagudo zuwa abin da ya kai Kazuru har ya shiga Bena, inda kwanan baya suka kashe 'yan sa kai da sojoji fiye da 30 da wani abu? Duk wannan sulhun ya kamata mu zan menene? Ni ina tunanin wasu ne suke kasuwanci da lamarin nan na tsaro. Domin me? Ai akwai matakin da ake ɗauka na sulhu, akwai hanyar da ake bi na sulhu, kamar irin sulhun da shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ya taɓa faɗi cewar ba zai sulhu ɗan ta'adda ya zauna daji ba, in ya yi sulhu da kai ka dawo birni. Wannan wanda kuma ai shine yanzu ministan tsaro. Me yasa ba za a kullo da wannan sulhun ba? Me yasa ba a ga shi ministan tsaron ba? Me yasa ba a ga wani daga ofishin NSA ba? Me yasa ba a ga wani daga ofishin Chief of Defense Staff ba? Alhaji, ni ina tunanin a ce muna da irin malami irin Sheikh Isa Talata Mafara, Professor Mansur Ibrahim, ga su shi wannan ma Murtala Asada ɗin nan da sauran ire-iren su, duk ba su zauna suka yi sulhu da 'yan ta'adda ba, sai dai wanda daga Kaduna ya yi tashin takon kashin giwa ya tsallako duka waɗannan wuraren ya ce ya yi sulhu. Ni na yi tsammanin ko dai kila suna neman Bello Turji din ya buɗa musu hanya tsakanin Shinkafi, Ƙauren Namo da Zurmi su ci gaba da haƙo zinari wanda aka dakatar da haƙuwa, watakila shi da sulhu.